Mun same ta a wurin. Akwai wani police a wajen, ACP Abdullahi Yahaya, wadda wannan bawan Allah gaskiya muna masa addu'a Allah saka masa da alheri. Domin shi kansa ya fara neman ya za a yi a samu Hizba don a handling musu wannan yarinya. Wannan yarinyar da kuka gani marainiya ne, babanta ya rasu, kuma mamata ta yi aure a wani gida. Gidan da ta yi auren kuma shi kansa mai gidan ba zai iya cin abin da zai iya ci ba, balle ya ciyar da uwar har kuma ya ɗauki ɗawainiyanta. Don haka tun da za ta fita ta ɗan zazzagaya haka, to kun ga jarabawa ya zo ko? Duk mutumin da yake mutumin banza in ya zo zai gayyace ta zuwa abin da yake na ba da dai ba. Na tabbata yadda take uwa kaman ku ne haka, haka take ita ma. To amma ɗaukanta da aka yi aka shigar da ita cikin wani abun da yake ba daidai ba, shi ya aikar da ita zuwa wannan halin da take ciki. To wannan yasa muka je mu ofis, sannan kuma muka ɗauko ta, muka yi rubutu a wajen, muka karɓe ta, muka da ita wurinmu. Kuma muna lissafin cewa za mu ɗauke ta mu ajiye ta a gidanmu, za a ɗan lura da ita zuwa ɗan lokaci kaɗan, saboda yanayin da muke ciki yanzu mutane suna jin fushi da Allah wadare a kanta. Akwai abun da na ji wani ya faɗa ɗazu, wallahi sai da abun ya ban tausayi, sai na ga kamar ‘ya ta Hafsa ne ya faɗa kanta. Sada ya ce wannan yarinyar Allah sa ta mutu, iyayenta su huta. Kun ga irin wannan mugun alkaba'i bai da kyau. Muna kira ga al'umma bayan mu ku da kuke nan, duk abin da ka buɗe wayarka ka gani, wani lokacin da ya abun wallahi bai san ma ina yake ba. Yanzu yarinyar nan kila in ta buɗe baki za ta iya yin magana, wani abu suka jiƙa mata a kwalba ma suka bata ta sha sannan ta yi magana. To yanzu wanda bai san haka ba kun ga sai ya tala'antanta ko? To amma in ka ga abu a cikin abu, babban abun da ake so shine ka zata wa mumini alkhairi. In ka zata wa mumini alkhairi, in wani kuskure ne ya fito a gare shi, to kaga kai kan zaton alheri kamar. To lokacin da kuskuren sa ya zo zaka iya haƙuri. Amma in ka masa abun da yake mugun alkaba'i, to daga baya kuma kuskure ya zo ya faru, to kaga abun da ake nema ba a samu ba. To wannan yarinya za ta zauna tare da mu, za mu ba ta abin da ya shafi abinci, abin da ya shafi sutura, abin da ya shafi makaranta, abin da ya shafi duk ɗawainiyanta, kuma tare da gudumawanku. Mu kafa wata gidauniya, wanda gidauniyan kullum wata in ya ƙare, dukkanmu nan sai mun ba da ko naira ne. In kina da naira 20 ko 50, ki je wajen mai Opay ya tura zuwa cikin wannan gidauniya don samar mata da rayuwar da take za ta amfane ta. Kuma za mu sa ta a makaranta, za ta ci gaba da karatu a makaranta. Za mu ɗauki matakanmu wajen lura da ita a makaranta don hana su wa'yancan mitsiyata wajen amfani da yara don zaluntansu. Da yanzu wannan jatumar jiya ta zo tana kuka. In baka sani ba yanzu sai ki duba yarinya ka je ka ta faɗan maganganun da suke ba daidai ba a kanta, ka la'ance ta, kai ta abu kuma alhalin ba daidai ba ne. To wannan shine jarabawan da muke samu a cikin al'ummarmu gaba ɗaya. Yau ga yarinyar nan ya faru ko wata tana raye, gobe kuma wakila wani ne zai yaudari yar da ni na aifa, wata ran kuma yarki ne. To in muka sa wannan a zuciyarmu cewa haka ne ko, to wallahi wallahi al'umma za su gyaru kuma za mu amfani kanmu. Kuma muna kira ga al'umma, wannan abun da ta yi, duk wanda ya ji ƙaiƙayi a ransa cewa bata kyauta ba, ya yi haƙuri ya yafe mata. Domin idan ya yafe mata, shi ma Allah zai yafe masa wani abun da ya gagare shi. Kun fahimci wannan? Sannan kuma ita gata za ta yi magana a madadinta, ita da ta aikata abun da yake ba daidai ɗin ba, ta roƙi afuwar mutanen garin Gombe, ta nemi afuwar mutanen ƙasar nan, ta nemi afuwa na mutanen duniya. Kuma muna fatan gaba ɗaya mutanen duniyan su yi mata afuwa kuma su gafarta mata, domin in suka yi haka shine Allah shi ma zai gafarta musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Rundunar Hizba.
Sunana Aisha.
Yi magana.
Wannan abun da ya faru, ya faru ne ranar ne ran Asabar. Yusuf ya zo sai ya saya mun abu, ya ce mun in zo mu je mu yi bidiyo. To ni ban san yana shooting ba, ya zazzage ni. Har wata kamar ce in ban samu mota ba zan samu ciwo. To ni abun da ya gaya mun ne, amma ina ba 'yan Gombe da sauran jama'a haƙuri. In Allah ya yarda haka ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma 'yan Hizba sun ɗauke ni kuma na musu alƙawari ba zan ƙara ba.
To alhamdulillah.
Ki haƙuri, zauna abin ki ko?
Wannan bawan Allah halinsa ne kenan. Ubangiji Allah ya saka maka.